Littafi nawa ya sauke maka? A wane babi kuke yanzu na ƙawa'idi? A cikin risala ina kuka kai? A Riyadu Salihin wane babi kuke? Hadisi na nawa kuke a Bulugul Marami? Sai ce a'a. Sai ya fito maka da wata kwalba, sai ya ce kaga rubutu ne gashi yake bani, zan je in yayyafa a ofis, zan yayyafa a sabuwar motata, sannan kuma ɗaki da zan aje amaryata nan ma ya ce duk in yayyafa. Wannan ita ce malanta? Wannan ba malanta ba ce, wannan tsubbu ne, ya ɓatar da kai ne. Amma malanta shine karantar da kai, ya wa'azantar da kai, ya nuna maka ga daidai ga abin da ba daidai ba, da kai da shi ku tashi ku yi aiki domin ranar lahira Allah ya muku kyakkyawan saurare. Jama'ar musulmi, kamar yadda muka faɗi, a nan za mu saurara insha Allahu ta'ala. Ga tambaya wani ya aiko da ita, akwai tambayoyin da sai dai ban samu na ainihin yayi nazarin su ba. Wannan yana tambaya ne irin abubuwan da muka faɗi akan abubuwan da masu ruƙuya suke, wai shayin shedan. Wai shayin shedan wani abu ne ake bayarwa in shedanu sun sha, in mai ruƙuya ya sha sai shedanin sai su ji ba daɗi, daga haka sai su fita. Yana daga cikin ainihin a'malin ruqya ghairi shar'iyya. Akwai wani malami mai suna Abdulbar ya rubuta littafi, in Allah ya so in ban manta ba gobe zan fito muku da wannan littafin ku ga ire-iren abubuwa. Yana faɗin bid'ul mu'alijina warraqin, bidi'o'in masu yin ruqya da masu ba da magunguna. A kiyaye jama'a, Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Za mu saurara nan. Na'am.
Malam, tambaya ta da ke ba cikin karatu ba ne.
Eh.
Kasancewar Arfa ta hau ranar Asabar kuma Annabi ya yi hani da yin azumi a ranar Asabar.
Na'am.
Wani kwaɗayin za a yi ko hani?
Za mu tattauna a gobe insha Allahu ta'ala. Eh, in Allah so. Eh, za a tattauna insha Allah ko kuma karatu mai zuwa insha Allah. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah. Dunahum, ko da ike ga abin da muka siffanta na hadda da iya karatu ƙasa suke da waɗancan na farko. Fa inna isma sitri was sidiki wa ta'atil ilmi yashmaluhum. Ya ce domin dai duk da haka an ce ba su kai waɗancan ba ko? Sai ya ce amma dai asirinsu a rufe ike, ba wanda ya iya gano maƙaryata ne. Sannan gaskiyarsu su ma ta bayyana. Sannan ya tabbata cewa su ma suna da ilimi kuma sun iya. Kuma duk waɗannan siffofin guda uku sun tattaru a kansu. Siffar farko ita ce asitir, suna cikin sutura, ba wanda ya iya gano cewa ƙarya ne, maƙaryata ne. Siffa ta biyu ita ce gaskiyarsu ta bayyana. Siffa ta uku ita ce su ma suna da ilimi sun iya, sai dai kuma ba su kai kamar waɗancan ba. To sai ya marmaza sai ya buga misali da waɗannan ɗin kashi na biyun, sai ya ce ka Ata ibn Sa'ib, kama Ata'u ɗan Sa'ib, Ata'u ɗan Sa'ib wa Yazid ibn Abi Ziyadin, da Yazidu ɗan Abi Ziyadin, wa Layth bin Abi Sulaimin, da Layth ɗan Abi Sulaimin. Kun ga waɗannan mutanen wa adrabihim da makamantansu, min hummalil athar, daga cikin waɗanda suka ɗauko hadisai, wa nuqalil akhbari, waɗanda kuma suka ba da labaran da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Fahum, su ɗinnan, wa in kanu bima wasafna min al-ilmi was sitri inda ahli al-ilmi ma'rufina, ko da ike a wurin malamai su ɗinnan sanannu ne a wajen hadda da iya karatu, sai dai kuma faghairuhum min aqranihim, waɗansu waɗanda suke daga cikin sa'o'insu, mimman indahum ma.